Wallahi duk magana ce. Kin san tana shan shisha, tana shan Rohypnol, kuma idan ta sai ta sha Rohypnol ɗinta, shishanta ta sa mishi miss tukuna in ta ja tana bidiyo. Ai ni na san ta farin sani. Kin ga wannan yaron da take magana akan shi shine bestie na, yana mugun so na, ina mugun son shi. Kuma
Kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Rikici ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin Sadiya Haruna da Rashida Mai Sa'a. A wannan karan an jiyo wata sautin murya a shafukan sada zumunta tana yawo na Sayyada Sadiya Haruna, inda take bayyana Rashida Mai Sa'a a matsayin wadda take shan Rohypnol da shisha. Wannan dai duk suna faɗa ne akan wani saurayi wanda suke kira da Bestie. Haka kuma Sayyada Sadiya Haruna ta bayyana cewa Rashida Mai Sa'a ta ƙwace mata Bestie ne, wato saurayin nata. Duk da dai Sadiya Haruna ta bayyana cewa ita ta saiwa Bestie waya, haka kuma ta ƙwace wayar a hannunsa. Wannan yana ɗaya daga cikin rikicin da ya ɓarke a tsakaninsu. Duk da dai a satin da ya gabata an jiyo wata murya na Sayyada Sadiya Haruna wanda ya tada hankali a shafukan sada zumunta. Duk da dai ta nemi ta kare kanta akan wannan murya. Har yanzu 'yan TikTok suna ci gaba da yin sharhi da tattaunawa akan wannan magana da Sayyada Sadiya Haruna ta yi na shan jini ita da mijinta.
Wannan maganar Rashidan da take cewa na siyo ma bestie iPhone 11 na ƙwace, wallahi duk magana ce. Kin san tana shan shisha, tana shan Rohypnol, kuma idan ta sai ta sha Rohypnol ɗinta, shishanta ta sa mishi miss tukuna in ta ja tana bidiyo. Ai ni na san ta farin sani. Kin ga wannan yaron da take magana akan shi shine bestie na, yana mugun so na, ina mugun son shi. Kuma har gobe ko da nake miki magana nan ina son bestie, ba wai bana son bestie ba. Bestie ya min abu ɗaya ne ya ci min amana ta. Kin gane? Yi min abu ɗaya ya ci min amana ta. Duk abin da ya tambaye ni ina mishi. Bestie ya zo ya min sata. Bestie ya zo ya ɗauka kuɗi na yake zuwan gurin karuwai lokacin da wannan case ya faru na abin prison ɗin nan da muke hira da ke jiya. To ba ma iPhone 11 na siya mishi ba, lokacin iPhone 13 ne. Ni na siya mishi da hannuna, kuma of course yes na karɓe wayar. Kuma maganar da take gaya miki yayi 2 years. Da bestie na karɓe wayan shi ne yana da gaskiya, ai da zaki ji mu a social media. To yanzu haka ma ta zo ta faɗa ne saboda ta kwakulo wasu magana. Kuma a yau da zan kalla bestie ko in sa a turo min wayan bestie in kira shi in ce mata rashin mutunci, wallahi sai ya mata rashin mutunci, saboda har gobe yana so na, ya san yayi min laifi, shi yasa ya koma gefe ya je yayi shiru. Kuma dalilin da yasa na karɓa wannan iPhone 13 ɗin nan, saboda ya zo yana yawo da shi, ni karan kaina yana cuci na kuma yana cucin al'umman duniya gabaki ɗaya. To karɓa wannan wayan da na yi jihadi ne ma.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.